Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu, yayin da butun-butumin lauya ya fara aiki, sauran lauyoyi sun shigar da ƙara gaban kotu kan cewar butun-butumin wai ba shi da lasisi. Ƙarancin ruwan sha na ci gaba da galabaitar da mutane a Kano, bayan da wasu suka yi zargin cewar da gangan ake ƙirƙirar ƙarancin ruwan domin cimma wata manufa. Shin ko ina gaskiyar batun cewar an cefanar da sansanin shaƙatawa na Kano Club? Ku biyo mu don jin waƙa a bakin mai ita, domin yanzu haka ma mamallakan wannan sansani sun yi wani taro na manema labarai. Batun sakin kuɗi a hannun mutane ya fara zama tamkar wasan ɗan maliyo-maliyo, domin duk da umarnin kotu da amincewar babban banki, ƙarancin kuɗin na ci gaba da jefa mutane cikin tsaka mai wuya. Majalisa ta fatattaki wani sanata wanda tun da aka girka majalisar bai taɓa shiga ba balle ya yi motion. Waɗannan duka da ma wasu labaran na nan tafe a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda muke fatan karkare shi da wasiƙar mu ta kaico.